ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما.
Jazakumullahu khairan. Allah ya sauke.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Asabar, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026. Insha Allahu za mu tashi a wannan sura, Suratul A'raf, daga aya ta 50 daidai. Faɗin Allah ta'ala: wa nada ashabun nari ashabal janna.
بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا
وما كانوا بآياتنا يجحدون.
وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah maɗaukakin sarki yana bayani dangane da abin da ya shafi aljanna da kuma abin da zai faru ga 'yan aljanna da kuma 'yan wuta, da abin da zai faru da 'yan wuta da kuma waɗannan bayan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya aje su a wannan tudu da ake kira tozon la'arafi, wanda daga ƙarshe mun ji cewa Allah ta'ala zai ce ya gafarta masu su wuce su shiga aljanna. To yau kuma za mu tashi inda Allah ta'ala yake bayani cewa su 'yan wutan za su hango irin ni'imar da 'yan aljanna suke ciki, sannan za su ga ga abin sha, ga abinci, su kuma babu abin da suke cikinsa in banda azaba.
To a nan za su yanke shawara cewa ko dai su yi ma 'yan aljanna maula, ko su roƙe su, ko za su dace su ɗan san masu wani abu na abin da ya shafi abincin aljanna ko kuma abin sha. Shine Allah ta'ala ya ce, ko Malam Ibn Kasir, Imam Ibn Kasir rahimahullah yake cewa, yukhbiru ta'ala an zillati ahlin nar. Allah yana ba da labari dangane da ƙasƙanci da zai samu 'yan wuta, wa su'alihim ahlal jannati min sharabihim wa ta'amihim, da roƙon da 'yan wuta za su yi ma aljanna cewa su san masu abin sha ko abinci, wa annahum la yujabuna ila zalik, amma ba za su samu abin da suka roƙa ɗin ba. Wannan abin da suka roƙa ba su samu. Shine Allah ya ce wa nada ashabun nari, 'yan wuta suka kirayi 'yan aljanna. Shine wa nada ashabun nari ashabal jannati, 'yan wuta su ne suka roƙi 'yan aljanna an afidu alaina min alma, cewa ku ɗan san mana ko ku ɗan sako mana min alma'i, na daga ruwan da kuke da su a aljanna, aw mimma razaqakumullah, ko kuma wani abu da Allah ya azurta ku da shi, wato kwanna abinci kenan. To wace ansa 'yan aljanna za su ba su? Ƙalu, sai 'yan aljanna su ce inna Allaha, lalle tabbas Allah Maɗaukakin sarki, haramahuma alal kafiri, ya haramta ruwan shan aljanna, ya haramta abincin aljanna ga kafirai, babu rabansu a ciki. Kaga wannan shine kaiwa matuƙa wajen kora daga rahamar Allah ta'ala. San maka ma a ce ba za a san maka ba. Allah ya kare. Sai Allah ya ce su ayi waɗannan da aka haramta ma wannan ni'ima ta aljanna ko kaɗan ma daga cikinta? Sai Allah ya ce allazina takhazu dinahum lahwan wa la'iba, su ne waɗanda suka riƙe addininsu ko suka mai da addininsu abun wargi, wa la'iban, da kuma wasa. Sun ɗauki addini abun wargi da kuma wasa. Wa garratuhumul hayatud dunya, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su. Fal yawma nansahum, Allah ya ce to a yau za mu yi watsi da su. Karka ce yau za mu manta da su, Allah baya mantuwa. A yau za mu yi watsi da su, kama nasu liqa a yawmihim haza, kamar yadda suka manta da haɗuwa da wannan ranar tasu. Wace rana kenan? Ranar alkiyama, ko kuma ranar da Allah yake ta magana cewa kafirai ga makomarsu, kafirai ga makomarsu. Kuma daman can baya ai an tambayi an wutan cewa shin sun samu abin da Allah ya masu alkawari din gaskiya ne? Kuma da kansu sun ba da ansa suka ce na'am, ko? To saboda haka to sun manta wannan ranar tana zuwa. Don haka shine Allah ya ce fal yawma nansahum, a yau za mu yi watsi da su, kama nasu liqa a yawmihim hadha, kamar yadda suka manta da haɗuwa da wannan wunin nasu. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma abin da suka kasance suna musawa na ayoyin Allah. Ai da yawa duk wanda ya ɗauki addinin sa abun wasa ko ya ɗauki addinin shi abun wargi, idan aka karanta mai aya Allah ko aka karanta mai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai da abin yake yi wasa. Saboda haka to yau ga sakamakon su, fal jaza'u min jinsil amal, sakamakon mutum yana samuwa ne ta jinsin aikin da ya aikata. Allah ya sa mu aikata alkhairi. Shine malam ya ce ya'ani ana nufin at-ta'am, ana nufin da aka ce aw mimma razaqakumullah, aw mimma razaqakumullah, ana nufin abincin aljanna. Kama qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, yastadimunahum wa yastasqunahum, za su nemi 'yan aljanna su ba su abinci ko kuma su ba su abin sha. Imam Sauri wa qala Sauri, Imam Sauri an Usman, daga Usman yana cewa an Thaqafi, daga Imam Thaqafi, an Sa'id bin Jubair fi hadhihi al-aya qala, ya ce yunadi ar-rajulu abahu, mutum zai hango baban shi a aljanna shi kuma bai shiga ba. Allah ya kare mu. Aw akhahu, ko mutum ya hango dan uwan shi a aljanna, fa yaqulu lahu, sai ya ce mashi qad ihtaraktu, kamar yadda kake gani fa din na ƙone, yana nufin shi Allah ya sa ba mu ba. Fa afid alayya min alma, to da Allah ka dan sako man ruwa mana. Fa yuqalu lahum, sai a ce masu ajibuhum, ko yan aljanna ku ba su amsa mana. Kaga kamar nan Allah ne zai ce ma aljanna ku ba su ansa. To sai aljanna su ba su wace ansa? Su ce masu inna Allah harramahuma alal kafirin. Yo ai Allah ya riga ya haramta abincin aljanna da ruwan aljanna ga waɗanda suke su kafirai ne. Kafiri ba ya samun rahamar Allah a lahira, a nan duniya ne yake samu, amma a lahira shi da ita fofo. To kaga asara ta ƙare. Ita duniya wuri ne wanda yake takaitacce, dan ya samu rahama a nan wurin ai zai ta bata, amma ita lahira ba a dawowa. Shi yasa babbar hasara ita ce hasarar lahira, Allah ya tsare mu. Sai aya ta gaba.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To kafin mu ci gaba da wannan aye, akwai wani hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito wanda yake da alaƙa da waccan aye da ta wuce. Yake cewa annallaha ta'ala ya ƙulu lil abdi yawmal qiyamati, Allah maɗaukakin sarki zai ce ma bawa ranar alƙiyama, alam uzawwijika, kai bawa na ban baka ni'ima har kai aure ba a rayuwarka ta duniya? Alam ukrimuka, ban girmama ka ba? Alam usakhir lakal kaila wal ibla, ban hore maka dawaki da raƙuma ka ringa hawa ba, kana zuwa inda kake so? Kamar yanzu mu kuma sai mu ce irin ababuwan hawa wanda Allah ya hore mana, Allah bai hore mana su ba. Wa azaraka tar'asu wa tarba'u, na sa ka kana kai komo inda kake so zaka je. In Allah ya ga dama ai sai ya riƙe ka. Mutum nawa ne bai iya zuwa inda yake so, bai iya dawowa? Kai ka san wasu wanda wani akwai wanda kila ka san shi, Allah ya ɗora mashi jinya, kila ya shekaru yana can kwanci, kuma ba dan Allah bai san shi ba. To amma kai yanzu ga ka kana kaiwa da komowa. Fa yaqulu bala, sai wannan bawa ya ce ƙwarai ko ya Allah ka mani. To amma wannan wani bawa ne? Hadisin yana nuna mana ba musulmi ba ne mutumin, kafiri ne. Saboda ansar da zai ba da tana nuna cewa shi ba musulmi ba ne, domin musulmi ba zai ba da irin wannan ansar ba. Fa yaqulu azananta annaka mulaqiya, shin ka tabbatar da cewa kuwa zaka haɗu da ni? Fa yaqulu la, sai ya ce ya Allah a'a. Don kaga kafiri ne kenan. Musulmi ya tabbatar da zai haɗu da Allah ko mun lalacewa shi. Shi yasa aka ce musulmin da ya fi kowa lalacewa a cikin musulmi, lalataccen musulmi wanda daga shi an kai ƙarshe, to ya fi kafirin da ya fi kowane kafiri kirki a duniya. Da za a zaɓi kafirin da ya fi kowa kirki amma kafiri ne shi, to inda za a samu musulmin da ya fi kowane mutum lalacewa a duniya amma shi musulmi ne, to a wajen Allah wannan lalataccen musulmi ya fi, saboda wannan tauhidin da yake da shi kuma ya yarda da zai haɗu da Allah. Amma zamiya ya samu yana saɓan Allah. Saboda haka inda hatsarin yake shine musulmi ya ringa saba ma Allah, a yi mashi nasiha ya faɗi baƙan magana, ko a mashi wa'azi ya koma gefe ya yi zagi, to nan hatsarin yake. Amma wa'azi sai ka ce ƙwarai kuwa Allah ba mu ikon gyara, to kai musulmi ne kuma har yanzu musuluncin kana nan daram. Haka kuma aka yi maka nasiha ka ji eh amma ko wannan abu da muke bai dace ba, Allah ya sa mu bari.
To amma sanda aka yi ma nasiha sai ka ɗauka cewa ai abin da kake ba komai ba ne, ba halal ne, ba wani haramun, ba haramun ba ne abin da kake yi. To a lokacin halattawar da kai ma wannan aikin da kai, ka fita daga musulunci, ka kafirta. Saboda babu mai halatta abin da Allah ya haramta sai kafiri. Duk wanda ya halatta haram to ya zama kafiri. Haka duk wanda ya haramta halal shi ma ya zama kafiri. Amma na yadda cewa abin da nake sako ne, kuma ina roƙon Allah ya sa in bari. To yanzu abin da ya rage shine abu biyu, in dai da gasken so nake in bari. Na farko, in fara tsana abun a cikin raina, tare da nisanta abokanan da muke haɗuwa muna yin abin tare da su, in rabu da su, in ɓata da su, ba ruwana da su. To ga na ɗauko hanyar dainawa. Hanya ta biyu kuma, in riƙe sallah daram, ba zan ƙara wasa da sallah ba. Idan na riƙe waɗannan abubuwan guda biyu, to insha Allah wannan abin da nake sai na daina shi kafin in mutu. Saboda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Ko inna salata, shi yasa larabci yake da daɗi, yake da wani irin siga malam, sai in kana jin shi zaka ringa fahimta abubuwa na addini da kyau. Aka ce inna salata, ba a ce inna salata ba. An gane? Inna sa da alifun da lamu, Allah yana kama Allah yana magana cewa lalle sallan nan irin ta annabi ɗin nan, wanda aka yi ta a cikin jam'i ɗin nan, tare da kiyaye sharuɗanta ɗin nan. Shi yasa aka ce inna salata, ba a ce inna salata ba. Inna salata, domin sallah ba ta zama sallah sai an cika sharuɗanta, ka yi ta da sharuɗanta, ka cika alwala, ko kuma kafin alwala ka yi tsarki mai kyau, sannan ka yi ta yadda annabi ya yi ta, ka yi ta da cikakken khushu'i, to sannan ka yi sallah. To idan kana irin wannan sallai, to shine Allah ce tanha anil fahsha'i wal munkari, za ta hana ka dangane da alfasha da dukkan wani mugun aiki. Allah ya sa mu ringa irin wannan sallai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana son mu, da aka saukan mashi da sallah, ko Allah ya ɗauke shi ya je da shi ya bashi sallah, da ya dawo sai annabi ya hau mimbari ya yi sallah gaban sahabbai suna kallo. Da ya gama me ya ce? Sai ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga na yi wannan sallah, ko kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To mu yanzu ya za a yi muga sallah annabi? Ai ba mu nan ya koyar. Tsakaninmu ma da lokacin kusan shekara 1400. Akwai wanda ma ta fi haka wajensu, akwai wanda kuma bata kai ba. Waɗanda ina magana da mu 'yan shekara 40 misali, mu za mu ce shekara 1400 da wani abu. Waɗanda kuma suke gaba da mu za su ce haka. To su kuma na ƙasa da mu 'ya'yanmu fa. Saboda haka ya za mu yi sallah irin ta annabi shine sai mu je malamai su koya mana. Kar ka zo kana wani kuskure a cikin sallah, a yi nasiha a ce irin wannan sallar da ake yi ko kaza da ake a sallah ba daidai ba ne, kuma ka ci gaba da yin abinka. Kai za ka ci gaba da yin sallah ka yadda ka saba, yadda kake yi tun kana ƙarami, yadda ka ga ana yi a da. To wallahi baka shirya ka tsira ba a lahira, baka da niyyar ka samu rabo, saboda ba za ka samu lada a kowane aiki ba sai ka yi shi irin yadda annabi ya yi. Kuma abu ne mai sauƙi, za ka iya. Ai duk koyarwa annabin tana nan an rubuta a littattafai. An gane? Don haka wallahi mu je mu koyi yadda annabi yake sallah. Idan muka yi haka, wallahi akwai abin da ba ma sai ka addu'a ka ce Allah ka raba ni da hali kaza ba, wannan sallah ita za ta yakan maka wannan halin. Baka san ma sanda za ka daina ba. To amma in baka sallai, akwai wanda ma bai kwata-kwata. To ka ga man yadda shaidan ba zai dabaibaye shi ba. Akwai wanda zai yi sadda ya ga dama, shi ma za a yi rabu da shaidan. Amma wallahi duk wanda ya riƙe sallah kuma yana yin ta yadda addinin musulunci ya koyar, babu shi ba aikata alfasha, babu shi babu aikata wani munkari. Allah ya raba mu da aikata munkari. To shi yasa fa yaqulu, sai wannan mutum ya ce la, a'a, ani ban tabbatar da cewa zan haɗu da kai ba ya Allah. Ni sakamakon a kokanto ma na ringa yi, tunda ai kafiri bai imani cewa in an mutu za a tashi ba. To akan wanda ya mutu, shi yasa sai Allah ya ce mashi, sai Allah fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce fal yawma, a yau kuwa an saka kama nasita ne, zan yi watsi da kai kamar yadda kai watsi da ni, kamar yadda ka manta da ni. Amma ina musulmi ne, ai mun karanta hadisin musulmin shi mai imani a can baya ko?
Shi ma Allah zai kira shi mai irin wannan tambaye, ha a sanya shamaki tsakanin shi da sauran halitta, ba sa gani. Kuma ya tashi da saban da yawa, kila ya yi zina, kila ya sha giya, kila ya yi kaza. Kai, akwai hadisin da ya ce ma wani zai tashi da haƙoƙin mutane, ya cuci wancan, ya zalunci wancan, ya cinye ma wancan dukiya, amma saboda ya mutu da cikakken tauhidi ba shirka, sai Allah ya tado duk sai masu bin shi bashi duk su taso, ce ya Allah, karɓa mana haƙƙinmu. Sai Allah ce kai ga gidanka can na aljanna, je ka, ko kuma duk ku zo in biya ku. Sai Allah ya biya su duk daga taskashi. Allah yana da arzikin da zai biya su. Shi yasa ba kuma an ba da go ahead ba ka je ka ringa cutar mutane, baka sani ba, kila ba kai ne mai wannan tagomashin da Allah zai mawa ba. Ana kawo wannan ne saboda faɗin rahamar Allah, ba wai don a halatta ma mutane su cuci yan uwansu ba. An gane? Ba wai halal ba ne ka dinga zuwa kana cutar mutane, a'a, amma ana nuna maka faɗin rahamar Allah hatta kai da wani zai tashi yana bin mai tauhidi bashi ko ya zalunce shi, Allah ce ni zan biya ka daga taskata kuma zan ƙara maka. Gashi akwai hadisin da ma wani zai ce kwala, wani ya ce ya Allah, khuz mazlamati min fulan, ya Allah ka kwatan man haƙƙina da wani ya zalunce ni. Sai Allah ya ce duba sama. Sai ya duba sama, sai ya hango wani gida yana kyalkyali. Wannan duk hadisai sun tabbatar da wannan, ba wai ba mu ma isa mai ma annabi ƙarya ba, Allah ma ya kare mu. Kuma in ma hadisin bai inganta ba, wallahi ba za mu faɗa ba. Sai Allah ya ce kalla sama ka gani. Sai ya hango wani gida na kyalkyali. An gane? Sai ce ya Allah, wancan gida kuma na waye? Wancan gida sai dai annabawa da manzanni, ba dai ni ba. Sai a ce gidanka ne in ka yafe ma wannan da ka riko. Sai ce to kaga yana rawar jiki, zai ce ya yafe. Sai Allah na yafe mashi. Sai a ce to wuce ka ce ga gidan naka ce. Sai ya kama hanya, sai ya fara ta, sai a ce dawo, ya ka tafi ka ba wannan dan uwan naka, tafi tare da shi, shi ma nashi na nan kusa da naka. Kaga rahama Allah kenan. To amma wanda ya mutu bai da imani, wallahi ba zai samu wannan. Shi fa Allah cewa yi ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Me Allah zai da muku azaba in har kuka gode masa, kuka yi imani da shi? Bayan Allah ya kasance abun gode ma kuma masani, ya san waɗanda suka yi imani na gaskiya, to kuma ya azabtar da ku akan me? Saboda haka babu wanda Allah ya halice shi don azabtar da shi, sai dai in kai ne da ka zo ka kangare, ka sa kunnen kashi, ka mai da kunnenka na kashi, baka jin mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce. To anan kuma sai ka zama cikin waɗanda Allah ya ce istahwaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah. Shaytan ya durmiyar da su, sai ya mantar da su ambatan Allah. Ambatan Allah shine wa'azi. Ulaika hizbu shaytan, sai suka zama cikin rundunar shaytan. Ala inna hizba shaytani humul khasirun. Allah ya ce lalle ku saurara, rundunar shaytan su ne masu babbar hasara. To amma mai imani, abinda Allah zai mai shine zai sanya wannan shamakin, sai a ce ma wannan bawan Allah mai imani, kai wane, ka tuna sako kaza da kai? Sai ce ƙwarai Allah na tuna. Ka tuna kaza da kai na sako? Ce na tuna. Ka taba wata ka tuna wata rana da ka je ka laɓe kama ruwa na ba da haƙƙin sa? Ce na tuna. Ko ka tuna wata rana da kai kaza da kaza? Duka sai an gama lissafa mai. Maza Allah ya ce sai ma ya tabbatar da cewa kai shi yau ya halaka. Sai Allah ya mashi irin wannan tambayar da aka yi wannan kafin, sai a ce fa ma zannuka yau, a wata riwaya, me kake zato a yau? Sai ce ya Allah, ai kai mai rahama ne, mai afuwa ne, mai gafara ne, yau abin da nake tunani kenan dangane gare ka. Sai Allah ya ce to daman can duniya da ka aikata abin na rufa maka asiri, babu wanda ya gasar da ka aikata. Yau ma na rufa ma asiri, wannan tambayar da nake maka babu wanda ya gani, wuce ka tai aljanna. Menene ya jawo mashi wannan? Ya mutu da imani kuma ya tabbatar da zai haɗu da Allah. To amma shi wannan da yake kafiri ne, kun ga bai yadda ba. Sai ce shi bai yadda zai haɗu da Allah ba har ya mutu. Sai a ce to shikenan, a yau za a yi watsi da shi kamar yadda ya manta da Allah. To a ta gaba wadda malam ya karanta, Allah ya ce walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah ya ce haƙiƙa mun zo masu da wani littafi. Wani littafi ne wannan? Malamai suka ce shine wa'azi. Allah ya bayyana wa'azi a cikin Alƙur'ani, ya bayyana halal da haram da da abin da baya so. Shine walaqad ji'nahum bi kitabin, sai Allah ya ce fassalnahu, wanda muka rarrabe shi daki daki, muka faɗi halal, muka faɗi haram.
Muka ce ga hukuncin kaza, gashi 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 gashi, hatta zaman aure da za ka yi da matarka, Alƙur'ani duka yi bayani. Sai Allah ya ce hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wannan littafin wanda yake shi shiriya ne da rahama ga waɗanda suka yi imani da shi. Kamar yadda Allah ya faɗa, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Saboda haka Allah zai ce mun saukar ko mun je masu da wani littafi wanda sai da muka rarraba komai da komai a cikinsa, wanda ya zama shiriya ya zama rahama ga waɗanda suka yi imani da shi. Me ake nufi? Kamar Allah ta'ala yana cewa bai zalunce su ba da ya kai su wuta. Wannan matsayin da suka samu kansu har suke roƙon ruwan sha, to ba zalunta su Allah ya ba. Kuma dama Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Allah ya ce ba ma azabtar da kowa har sai mun aika mashi manzo. Ko dai manzo na haƙiƙa, manzo wanda Allah ya zaɓa ya ce kai manzo na ne, wato ko annabi ko manzo kenan, ko kuma manzo wanda ya gaji wani manzo. Kamar wa? Kamar masu wa'azi, malamai da almajirai. Ba wai su manzanni ba ne kai tsaye, amma su ma saƙon Allah suke isarwa ta harshen waɗancan manzannin. To ko sau ɗaya ka ji haramun, ka ji cewa kaza haramun ne, to a wajen Allah zai rubuta kawai ka sani, baka da wani uzuri in ka aikata wannan abun, Allah zai rubuta maka shi. Duk wanda zai ji an ce kaza haramun ne sau ɗaya kawai a rayuwar shi, shikenan Allah ya yanke mashi wannan uzurin. Bai kuma isa ranar kiyama ya tashi ce ai shi bai sani. An gane? Dan abun ba wasa ba ne ba. To shi yasa Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'wila. To kuma bayan an je masu an masu wa'azi, Qur'anin ya je masu an masu bayani daki daki, to kuma me suke jira in ba su ga abun ido da ido ba? Shine ta'wila. An ce akwai azaba ga wanda bai imani ba, kuma suka ƙin imani, to me suke jira in ba su ga azaba ba? Shine Allah ce hal yanzuruna illa ta'wila. Me suke jira in ba fasarar Qur'anin da ya ce akwai azaba ba? Shine wannan azaba da suke cikinta yau ga ta'awilinta ya zo. Shine Allah ya ce yawma ya'ti ta'wiluhu, ranan da fassarar ta za ta zo su ga abin ƙuru-ƙuru, ya ƙulun lazina nasuhu, waɗannan da suka manta da wa'azin da aka yi masu, me za su ce? Min qablu, ai min qabli maji'i zalikal yau, kafin zuwan wannan rane kafirai za su ce, su da suka manta shi kafin zuwan wannan ranar ta alkiyama, me za su faɗa? Za su faɗa ne akan a fuska ta nadama, qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, haƙiƙa fa manzanni sun zo mana, sun mana wa'azi, amma muka kangare, sun zo mana. Fa hallana min shufa'a, to ko kuwa za mu samu mai ceto? Za mu samu masu ceto waɗanda za su taimaka, fa yashfa'u lana, da za su nema mana agaji su cece mu a wajen Allah, aw nuraddu, ko kuma a taimaka a maida mu duniya. Kaji
ونؤمن غير الذي
Allah subhanahu wa ta'ala ai ya riga ya faɗa, walan yu'akhkhira Allahu nafsan, a'a ba wannan ba ma, wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Cewa Allah ya yi alƙawari haramun ne ga kowane mutum, ƙarya a nan kowane mutum, duk wani mai rai in ya mutu ba zai dawo ba. Ko ka taɓa ganin wanda ya dawo? Allah yana magana kan Adawa da Samudawa da aka halakar, sai Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, kaga sauransu. Can da aka ƙara maganar mutanen baya da Allah ya halakar a cikin suratu Maryam, ƙarshen sura, Allah yake cewa hal tasma'u lahum rikiza, shin ko ka ma dan ji motsin su haka, ka ji wani motsi, an yi motsi a ce ai ba ade ne ya motsa ko ba samude ne, sun riga sun wuce. Haka duk wanda ya wuce ya wuce. To za su ce fa aunu raddu, ko a maida mu duniya, fa na amala gairar lazi kunna na'mal, aikin da muka kasa yi na alkhairi sai mu je mu aikata. Kari oba suke so su je su
Za a yi ta a lahira.
Kuma a lahira ba a yi. An gane? Saboda haka sai Allah ya ce qad khasiru anfusahum, haƙiƙa sun yi hasarar kawunansu. Kamar yadda Allah ya faɗa a wata sura, qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Kace waɗanda suka yi hasara ta haƙiƙa su ne waɗanda suka yi hasarar rayukansu a ranar alƙiyama. Ala, ku saurara, zalika huwal khusranul mubin, wannan ita ce hasara mabayyaniya.
Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Allah ce suna da wata inuwa a saman su ta azaba, a ƙasan su ma suna da wata shimfiɗa. Inuwa ce aka ce, amma ana nufin shimfiɗa ta azaba. Allah ya ce wannan ne Allah ya kasance yana tsoratar da bayansa. Sai Allah ya ce ya ibadi fattaqun, ya ku bayina na ƙwarai ku ji tsoro na. Dan duk wanda bai ji tsoron Allah ba can zai kai shi. Ita lahira gida biyu ne kawai. Shi yasa wani cikin sahabbai, Imam Sayyidina Aliyu ne, a wani baiti nasa mai tsawo, daga cikin baitin ne sai ya ce la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allazi kana min qablu yabniha, fa in banaha bi khairin daba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ce a lahira bayan mutum ya mutu bai da wani gidan da zai shiga sai gidan da ya gina da shi da kansa. Idan ya gina alkhairi to gidan shi na lahira zai masa daɗi. Idan kuma sharri ya gina, amma fara a ina ga ko shekaran jiya ne, kabari zai ma magana ma shi kanshi. Sadda za a rufe ka zai ce to in haka ga wani abu kaka zarge ni, kaka ci haƙƙi na, ba ruwa na, kai ka zo da kayanka. To shine nan Sayyidina Ali yake cewa fa in bana ha bi sharrin khaba baniha. In ka gina gidanka da sharri to kai da kai ginin kai ka bani ka lalace, dan kai zaka shiga kayanka. Allah ya sa mu gina alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ce qad khasiru anfusahum, haqiqa sun yi hasara kawunansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Kuma abin da suka kasance suna kirkiran ma Allah na ƙarya, suna cewa Allah yana da ɗa, ko waɗannan gumakan za su cece su ranar alƙiyama, ko waɗannan waliyan da suka aje ma Allah biyayya, suka ƙi ma Allah biyayya, suka koma yi ma waɗancan waliyan na ƙarya biyayya. Waliyan suka ce masu za su zo da riguna masu aljihu su cece su, su kai su aljanna. Allah bai magani ba. To yau ina waliyan? Su ma ta kansu suke. Mai riga mai aljihu 70,000 shi ina yake? Shi ma ranar bayan ta kan shi yake. Ranar alkiyama ba ranar wasa ba ce wallahi. Duk wanda ka je yana irin wannan surkullan, to kila ma yunwa yake ji, nema abinci ka bashi ya ci kawai, shi kenan zai ƙyale ka. Amma ba wanda ya isa ya baka aljanna in ba Allah ba. Shi yasa wani mutum a irin waɗannan mutanen wata shekara ya zo nan garin wa yana rarraba wa mutane aljanna. Sai marigayi Waziri Zayyan sai ya kira wani malami cikin malaman sunna, sai ya ce ga wani nan ya bayyana yana ba mutane aljanna. Sai ya kalli nan wajen sai ya ce duk na ba ku aljanna, ku kuma na nan wajen ku bari sai baɗi in na dawo. Sai wannan malami ya ce ma marigayi Waziri Zayyan, ka ce mashi ya baka gidan Sarkin Katsina. Kaga ai ba zai iya bashi. To wanda ya kasa baka gidan Sarkin Katsina, ina zai baka aljanna? Kaga kawai abin za a kalle ka ne sai a rena ma hankali, sai a ina waye ya sai baka aljanna in ba Allah ba? Ko kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mashi cewa ya baka, ka samu albishir da aljanna ta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda da yawan sahabbai sun samu irin wannan bishare. Akwai guda 10 waɗanda suke a jere, amma akwai wasu kuma daban-daban. To amma kai yanzu kawai sai wani ya ce maka zai baka aljanna. To amma da yake aljanna suna ne, gona ma ana kiranta aljanna, gona ma ana kiranta aljanna. To ko gona bai iya baka a yanzu dai, amma can da ana kyautar gona, amma da yanzu ba a yi. Don haka mu kiyaye, in kana neman aljanna ka dagi sallar dare kada ta ringa barinka, faɗan magana mai kyau kar ta bakka, yawan karatun Alƙur'ani kada ya bakka, sadaka ko da ɓarin dabino ne. Haka manzo Allah ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron shiga wuta ko da da rabin dabino ne. Rabin dabino, kana da dabino guda ka raba ka ba wani rabi sadaka, shi ma da wannan zaka iya samun aljanna. Akwai hadisin da bamu karanta ba saboda lokaci, can baya, aya baya da malam ya kawo, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin sadaka, mafi fice sadaka da zaka yi ita ce ka ringa ba da sadakar ruwa. Da Allah ruwa yana da tsada, amma mu shedan ba zai baka ba saboda ya san alkhairin da ke ciki. To ina ga wanda ya ɗauki naira miliyan kaza ya zuba ya aikin addini, ina ga wanda ya ɗauki naira 100,000 kaza ya taimaki wasu, ina ga wanda ya taimaki wani ya je ya karatu. Abinda muka rasa kenan mu yanzu al'umma, akwai matasa da yawa waɗansu iyayensu sun rasu kuma suna da ƙwaƙwalwa ta su yi karatu, amma al'ummar mu ba ta taimakon irin su su je su yi karatu, sai a ƙyale su a cikin unguwa. Ƙarshe har shaidan ya zo ya ribace su, wasu su fara shaye-shaye, wasu su fara sace-sace da sauransu.
Da za mu tallafi irin waɗannan su yi karatu, da mun wuce inda muke. Babu wannan. Saboda haka sadaka tana da tasirin gaske. Don haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron shiga wuta koda da dabino ne. Kamar yadda ma hadisin ya ce, walau bi shiƙi. Shiƙi shine rabi, ka raba biyu, ka ɗau rabi ka ba wani rabi. Allah ya sa mu iya. Shi yasa Allah ta'ala gargaɗinmu yake. Kuma wannan abubuwan da Ƙur'ani yake faɗa na cewa azaba kaza za a yi waɗanda suka yi kaza, azaba kaza, wallahi zai faru. In ka ga bai faru da kai ba, to Allah ya taimake ka ne ka yi imani da shi kuma ya karɓa aikinka. Muna fata Allah ya sa mu ƙara imani da Allah kuma ya karɓi ayyukanmu. Domin akwai wani albishir, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man kanat lahu hasanatun dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu da tauhidi kuma ya je ma Allah da lada guda ɗaya tal, sai ya shiga aljanna. Ina ga wanda ya tashi da lada 10? Ina ga wanda ya je ma Allah yana da lada 100? Ina ga wanda ya je ma Allah yana da lada 1000? Ina ga wanda ya je ma Allah yana da lada dubbai ko miliyoyi? Manzan Allah ya ce in dai ka mutu da tauhidi kuma ka tashi da lada guda ɗaya gaban Allah, sai ka shiga aljanna. Duk rintsi kuwa Allah ba zai bari ka shiga wuta ba. Kaga imanin nan dai da ake ta magana, ka yi ƙoƙari ka yi maintaining ɗin imanin ka, kakka yadda wata ƙura ko wata abin nan, wata masifa da za ta zo, ko wata jaraba ko wata fitina ta ƙarshen zamani da za ta ringa zuwa tana fauce ma mutane imaninsu, kamar yadda shirwa take fauce nama daga hannun wanda ya yi mashi riƙon sakai na kashi. To ka yi ƙoƙari ka riƙe imaninka. In dai ka riƙe imanin kai, akwai waɗanda annabi ya ce ma za su tashi ba su da lada ko guda, amma saboda sun mutu da imanin kuma Allah zai kai su aljanna. Yau kai ma ka san ma akwai su, sai ma an tsaya ma gaya ma. Ina sahabin nan da ya zo ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi jihadi, sai ce, ya Muhammad, gaskiya ni ma zan tafi da kai, zan tafi wannan yaƙin tare da kai. Ya ce, annabi ya ce, a ai kai baka musulunta ba. Ya ce musulunta ce kawai sharaɗi? Annabi ya ce eh. Ya ce izan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce na shaida babu abun bauta a bisa cancanta sai Allah, kuma kai manzan Allah ne. Manzan Allah ya ce mu tai da shi. Aka tafi da wannan bawan Allah, bai taɓa sallah ba. Ya shiga filin daga, ya kai sara a kawo mashi, ya kai sara a kawo mashi, har aka sare shi ya faɗi. Take manzan Allah ya zo ya kalli gawar shi, ya kabbara, ya ce bai taɓa ma Allah sujada ba, amma yanzu yana aljanna. Kaga imani ya mutu da shi kawai. Ina wata sallah da ya taɓa yi, ko ya taɓa tsaye da sahu da wani? Bai taɓa yi ba. Amma kai yanzu imanin ake ta gaya maka, ka yi ƙoƙari ka riƙe imaninka, amma wasu suna nuna maka a'a, waɗannan masu cewa ka riƙe imaninka wai ba su san ka, ba su san annabi. Babu masoyin annabi na gaskiya kamar wanda ke cewa a riƙe abin da annabi ya zo da shi. Duk wanda zai ce ka aje koyarwar annabi ka kama tashi, wallahi shi ba masoyin annabi ba ne, ƙarya yake yi. Masoyin annabi na gaskiya shine wanda ya ce ka riƙe koyarwar manzan Allah sau da ƙafa. Duk waɗancan malaman, waɗancan waliyan, da aje masu waliyantakarsu, sai ta waliyantaka su, ba mu ce su ba waliyan ba ne, Allah ya ƙara masu waliyantaka, amma dai mu annabi za mu bi. Shi kenan, me na faɗa? Kai ne ka ce wani kakanka ne, ka ce annabi kakanka ne, saboda haka mu zo mu bi ka, sai muka ce to ya haƙuri, mu mun fi girmama kakanka, kakan naka za mu bi, kai kuma ka zo mu haɗu mu bi kakan naka tare da kai, sai kuma ka zo ka ce ba mu san kakanka. Akwai hankali a cikin wannan?
Kuma ya zame.
Kaga to, saboda haka mu manzan Allah za mu bi sallallahu alaihi wasallam, ba wai wani waliyi ba. A wannan al'ummai baki ɗaya in ka cire manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babban waliyi a cikin wannan al'umma shine sayyidina Abubakar bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau da za a zo da wani abun da sayyidina Abubakar yayi wanda ya saba ma annabi, ba za mu bi sayyidina Abubakar ba, annabi za mu bi. Ko ba haka ba? Wannan shine tsantsan musulunci kuma shine gaskiya. To ballantana a gangaro ƙasa ƙasa. Allah ya sa mu gane. Kuma ga ɗaya daga cikin ayoyin da malam zai karanto, su ne suke bayani akan abin da za ka riƙe idan ka mutu a kan shi, to za ka samu aljanna.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Ita kaɗai yayi.
To, duk da dai wani daga cikin 'yan uwa ya yi min sako cewa me yasa ba za a ringa sassautawa ba. To amma ni a fahimta ta shine inda ake sassautawa inda ya shafi maganar rahama ce ko maganar inda ake kwaɗaita ma mutane wani aiki na alkhairi. Amma a ka'ida abin da ya shafi tauhidi ba a sassautawa. Manzo Allah in yana huɗubar da ta shafi aƙida ko ta shafi tauhidi, manzo Allah idan shi yana kaɗawa ya ja saboda hatsarin da ke cikinsa. Shine za ka rasa kai hasara yayi. Sannan idan yana maganar da ta shafi tauhidi yana ɗaga murya kamar wanda ke yi ma runduna, kamar kwamanda na sojoji yana sojojinsa tsawa. Haka manzan Allah yake yi idan yana magana da ta shafi tauhidi. Saboda wannan tauhidin muna ƙara maimaitawa a matsayinmu na almajirai, shi ne kai. Idan babu tauhidi babu kai, sai dai waninka. Da ka zo mala'ika na zo maka ɗaukar rai ta da baka da tauhidi, ai shikenan ka tashi aiki kuma tashin aikin na har abada. Amma in ya tadda ka da tauhidi, yanzu dai ga wannan bawan Allah da musulunta shi da kashe shi ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba, amma annabi ya ce, ya yi kabbara ya ce Allahu akbar. Wannan a hadisin ma annabi ce haza amila qalil wa ujira kathir, yayi aiki ɗan kaɗan tunda ayan zai shigo filin daga, amma kuma gashi an saka mashi da sakamako mai yawa, aljanna malam. Saboda mi? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shi yasa a wannan aya Allah ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda. Lalle Ubangijinku Allah shine wannan wanda ya halicci sammai da ƙasa. Sanda ya halicce su akwai wani da kuke haɗawa da shi wanda ya zo ya taya shi? Babu. Fi sittati ayyamin, Allah ya ce a cikin kwanaki 6. Thumma stawa ala al'arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Yughshil lailan nahar, yana lulluɓe dare da me? Da wuni, ko yana lulluɓe wuni da dare. Ya tsulubuhu hasisan, kowane cikin kowane, da daren da wunin, kowane na neman wani da gaggawa. Ba wai daren ke neman wuni da gaggawa, a'a, da daren da wunin kowa neman wani yake yi da gaggawa. Sai Allah ya ce wa shamsa wal qamara wan nujuma, da rana da wata da taurari, musakharatin bi amri, horarru ne da umarnin Allah. Allah kaɗai ke ba su umarni, ba wani mai ba su umarni sai Allah shi kaɗai. Shi zai ba su dama su fita, shi zai ba su dama su faɗi, shi zai ba su dama su sake fitowa. Haka taurarin, ala Allah ya ce ku saurara, lahul khalq, Allah shi kaɗai yake da halitta, shi kaɗai halitta, shi ba wanda ya taya shi. To dan me kuma a wajen bauta za a ringa bauta mashi tare da wasu? Wal amr, to haka kuma umarni ma na Allah ne, Allah kaɗai zai ba da umarni. In ka ga wani umarni ya zo ta bakin wani, to annabin Allah ne ya ba da umarnin. To kamar Allah ne ya ba da umarnin, saboda annabin shi baya magana ta san rai sai da umarnin Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah ubangijin talikai sun yawaita. Ko akwai wanda ya san iyakarsu? Babu. Shi yasa malam ya sharhi mai tsawo dangane da wannan ayi, wanda aƙida ce, kuma dole idan kana so ka mutu da imani sai ka tsaya akan haka. Malam ya ce yukhbiru ta'ala annahu khalaqal alam ko khalaqa alam, khalaqal alami samawatihi wa ardihi. Allah yana ba da labari cewa shi ya halicci duniyar sammai kuma shi ne ya halicci duniyar ƙasa. Duniyoyin da suke sama sun fi ƙarfin ɗan adam ya lissafa su ya ce wai guda kaza ne. A kai ɗan adam ka tsaya ka ce na gano guda kaza, shikenan mun yadda. Amma in ka ce guda kaza ne kaɗai ka ce a tsaya nan, to kuma nan ƙarya ne. Har duniya ta ƙare ba za a gama gano duniyoyin da suke sama ba. Allah kaɗai ya san iya adadin abin da ya ajiye a cikin halittar shi da ke cikin sama ko a cikin sammai.
Kuma wanda za a iya ganowan kawai na wannan saman ne, na wannan sararin samaniya ne tamu. Sama ta biyu ba za ka iya zuwa ba balle ka gano. Sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, sai idan shine ya faɗa maka. Shine malam ya ce wa ma baina zalika fi sittati ayyamin, yana faɗan cewa shi ya halicci wannan sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanaki shida, kama akhbara bi zalika fi ghairi ma ayatin min alquran, kamar yadda ya faɗa wannan a cikin ayoyin da sun fi aya guda a cikin Alqur'ani. Wasittati ayyam ko wasittatul ayyam hiya, kwanakin guda shida su ne, guda shida su ne al-ahad, akwai yawmul ahad, wal isnain da ranar Litinin, wal thulatha da ranar Talata, wal arbi'a da Laraba, wal khamis da ranar Alkhamis, wal jumu'a da ranar Juma'a. Shine mala ya ce wa fihi ijtama'a al khalqa kullu, a cikin ranar Juma'a ne Allah ya haɗa halitta baki ɗaya. Wa fihi khuliqa Adam alaihi salam, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci Annabi Adam kamar yadda Allah ya faɗa, Annabi ya faɗa. Wa ikhtalafu fi hadhihi al-ayyam, amma malaman tafsiri sun yi saɓani, sun ƙari juna ilimi dangane da wannan kwanakin. Shin kwanaki ne na duniya ko kwanaki ne irin na wajen Allah da Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kwana ɗaya a wajen Allah shine shekara 1000 a wajen ku. To irin wannan kwanakin guda shida na lissafin Allah koko irin kwanaki shida na duniya irin namu? To malamai sun ƙari juna ilimi. Sannan Imamu Ahmad bin Hanbal yana ganin cewa, da shi da Imamu Dhahak suna ganin cewa irin ranaku ne irin na duniya. Fa amma yawmus sabt, amma ita ranar Asabar, falam yaqa fihi khalqun, babu wata halitta da Allah ya cikinta, li'annahu yawmus sabi, domin ita ce ranar cikon sati. Amma kai musulmi kai taka tsantsan da wata aƙida ta Yahudawa da suke cewa wai Allah ya huta ranar Asabar, shi yasa ba sa aiki ranar Asabar. To kai musulmi kakka yarda da wannan. Shi Allah ai ba wani abu da ke ba shi wahala bare ya ce ya huta, kamar yadda Allah ya faɗi wannan, walaqad khalaqana samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. La ce haƙiƙa mu halicci sammai da ƙasa da abin da suke tsakaninsu a cikin kwanaki shida, sannan wata gajiya kuma bata same mu ba. Ai sai ka gaji zaka huta. Amma an fara halitta rana kaza aka gama kaza, tunda an gama, to ita rana ta wani shekare kuma me za a yi? Ba abin da za a yi, an gama. Saboda haka Allah bai faɗi me ya ba ranar Asabar ɗin. Malam ya ce fa ammal hadisin lazi rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi haisu qala, amma ba sai mun karanta dogon isnadin ba saboda lokaci, sai kawai za mu ɗauko sahabin da ya kawo hadisin. An Abi Hurairah ta ƙala, daga Abu Hurairah ta ya ce ƙala, ya ce akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadi, manzo Allah ya kama hannuna. Abu Hurairah yake faɗa wannan, manzo Allah ya kama hannunsa. Faƙala ya ce khalaqallahu turba yawm sabt. To kaga yanzu ga hadisi, Annabi ya ce Allah ya halicci ƙasa ranar Asabar. Wa khalaqal jibala fiha yawm ahad, sai Allah ya halicci duwatsun da suke, duk duwatsun da suke akan ƙasa na duniya gaba ɗaya, su kuma sai Allah ya halicce su ranar Lahadi. Wa khalaqa shajar fiha yawm al-ithnain, sai Allah ya halicci duk bishiyoyin da suke ban ƙasa, su kuma ranar Litinin. Wa khalaqal makruha yawm sulasa, sai Allah ya halicci duk wani abu mara daɗi da zaka haɗu da shi, ko tuntuɓe, ko wayar ka ta faɗi, ko kuɗin ka su faɗi, ko wani ya gaya ma baƙan magana, ko wani ya maka abu mara daɗi, shi kuma wannan sai Allah ya halicce shi ranar Talata.
Yasa ake Laraba.
A wannan ai kuma shirme ne irin na yan bid'a. Wa khalaqan Nura yawmul arbi'a, sai Allah ya halicci haske a ranar Laraba. Wa bassa fi haddawa yawmul khamis, sai Allah ya watsa halittar shi da aka ce addawa hada mu hada mutane, sai Allah ya watsa su a ban ƙasa ranar Alhamis. Ko mutum ba dabba ba ne? Na? Dabba ne. Shi yanzu wani aka ce mutum dabba ne sai cewa za a ce mutum dabba. To Allah ya ce mutum dabba ne, shi da ya halicci mutum ɗin. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma faminhum man yamshi ala Batnihi. Allah ya ce shi ya halicci kowace dabba daga ruwa. Akwai dabbar da take tafiya akan cikinta, kamar irin su maciji, reptiles, dabbobin nan ko halittun nan, kwarin nan da ake kiransu reptiles, kaga akan ciki suke tafiya. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, daga cikin su akwai mai tafiya kan kafa biyu, waye kenan? Mutum. Wa minhum man yamshi ala arba'in, Allah ya ce daga cikin su akwai masu tafiya akan kafafu guda huɗu, sauran dabbobi. Ya khluqu Allahu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya ga dama. To a ba ana nufin iyakar su kenan ba, akwai dabba halittar da tana da dabba halitta kafa fiye da 1000 ma, wanda ya san su ya san su. Akwai dabbar da tana da kafa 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 fiye da 1000. In ka san shanshani, ka san kafa shi ai tafi huɗu. In ka san kudan doniya da kafarta tafi nawa, kana ma iya lissafawa. To amma Allah ya faɗo abin da yake aghlaf, mafi yawa, mafi rinjaye, su ne waɗanda suka shafi mutane da masu tafiya a kan ciki da kuma masu tafiya da kafa biyu, su ne mutane. Saboda haka mutum ma yana cikin dabba, cikin dabbobi, amma shi wata irin dabba ne? Haiwanun naɗik. Mutum dabba ce mai magana. Sauran kuma haiwanun sahil, dabba ne da suke shiru, su ba sa magana, sai dai su yi motsi. Sannan suna da yaren da suke communicating da shi a tsakaninsu su dabbobin, wanda kai kuma ba za ka gane ba. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya watsa wannan dabbobin su kuma a ranar Alhamis. Wa khalaqa ko wa khuliqa Adam ba'da al-asri, sai Allah ya halicci Annabi Adam bayan sallar la'asar, yawmul juma'a, ranar juma'a, akhirul khalqi, shine ƙarshen halitta, fi akhir sa'atin, a ƙarshen lokaci, min sa'ati yawmul juma'a, na cikin awannin ranar juma'a, fi ma bainal asri ila layl, tsakanin gama sallar la'asar kafin dare yayi, kamar irin yanzu. A irin haka aka halicci Annabi Adam. An gane? Kuma hadisin mala ya ce rawahu Ahmad wa Muslim. Kaga baka da damar ka ce ma hadisin bai inganta ba. Imamu Muslim ya fitar da hadisin, hadisi na 2789. Imamu Ahmad hadisi na 3000, a hadisi na 327. Kana so sai ka je ka duba. Saboda haka wannan yana nuni da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta a cikin kwanaki 6. Sai mana ya ce wa amma qauluhu sun mastawa alal arsh, amma maganar da Allah ya faɗa ya ce sannan ya daidaita akan al'arshi, to a nan ne aka samu tataɓurza da wasu. Su har yanzu ba su yadda a ce Allah ya daidaita akan al'arshi ba, sai dai a ce Allah yana ko'ina. To idan muka ce za mu aje maganar Allah mu ɗauki tasu, su me hujjarsu? Ya ga ayar Ƙur'ani ta ce Allah ya daidaita akan al'arshi, sai mu ajiye mu ɗauki ra'ayin wani. Saboda haka shine malam ya ce falin nasu fihi ko fi hazal maqam maqalatin kasira jiddan, laysa haza mawdu'i basdiha. Akwai mutane, kaga malam bai ce malamai ba, cewa mutane suna da maganganu da yawa da suka yi a wanda ba nan wurin ne ya kamata mu tsawaita shi ba. Wa inna ma nasluku fi hazal maqam mazhabu salafus salih, mu dai za mu shiga abin da salafus salih suka tafi a kansa. Salafus salih sun fara tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa kansu Imamu Malik. Shine ya ce Malik wal Auza'i wal Thawri wal Lais bin Sa'ad wal Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rahuya wa gairihim min a'immatil muslimina qadiman wa hadisan. To wa'annan malaman su za mu bi abin da suka tafi akan shi. Ka dai san da yawa akwai 'yan malikiya waɗanda muke rayuwa da su a yanzu, amma a ina suka yarda da Imamu Malik? A wajen mas'alar fiqh. Amma a wajen aƙida su ba ruwansu da abin da Malik ya tafi akan shi. Akwai malamin da na fara yin risala a wajen shi a lokacin, sai ya ce to gaskiya shi yana da sharaɗi, wannan babu na farko sai dai ina da ya tsallake shi. Na ce na yarda, dama ai kai ba ahalin ka karantar da ni wannan ba ne. Babu matan ɗiko bihil alsinatu wa ta'taqidahu al-afidatu. Ai ba shi zai ba zai iya karantar da kai wannan ba, saboda bai san me ma ake nufi da aqida ba. Amma abin da ya shafi fiqh lugha zai karantar da kai. Shi yasa akwai ilimin da ba za ka je wurin wasu malaman ka yi shi ba. Abin da ya shafi ilimin hadisi, ilimin aqida ba nasu ba ne. Amma abin da ya shafi fiqh lugha wannan kuma nasu ne. Saboda haka shine malam ya ce Waɗannan malaman abinda suka tafi a kan shi, ya lissafo su ga sunan, ya ce wa gairihim min a'immatil muslimina qadiman wa hadisan, wa huwa imraruha kama ja'at min ghairi takyifin wala tashbihin wala ta'til. Shine mu bar wannan maganar da Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi ba tare da mun ce ga yadda Allah ya daidaita ba. Kasa akwai wanda zai ce ai kaza ne, irin kaza ya daidaita, to ba a siffanta. Ko kuma wala tashbih, ko ya kwatanta ya ce kamar haka, a'a, ba a ma Allah haka. Wala ta'til, ko ka rusa ka ce a bai daidaita akan al'arshi ba, yana ko ina. To in kai haka kayi ta'addanci. Wa zahir al-mutabadir ila azhan al-mushabbihina wa huwa mushabbihina munfa anillahi, ce abinda yake a bayyane shine wannan abin da ya gangaro cikin kwakwalwar masu siffanta Allah da halittar shi, to kore ma Allah shi ake. Ba za ka zo siffanta yadda Allah ya daidaita ba, ka siffanta da irin zamanka, ce kamar yadda na zauna, ko kamar yadda wani zai ce a ai Allah gincirawa yi. To ya ake ka sani? Duk ba haka ba ne. Kawai kai ce Allah ya daidaita akan al'arshi, amma ya daidaita ban sani ba. Wani ya zo wajen Imamu Malik ya ce kaifal istiwa, yaya istiwa yake? Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, cewa ya daidaita ta wani ɓangare ya daidaita? Sai Imamu Malik ya ce al-istiwa ma'lum, inda aka ce daidaita a Larabci kowa ya san daidaita ake nufi. Wal kaifu majhul, amma ya Allah ya daidaita ba wanda ya sani, saboda bai faɗa mana ba, annabi ma bai faɗa mana ba. Wasu'alu anhu bid'a, tambaya ya Allah ya daidaita shi kuma wannan bid'a ne. Wala araka illa mubtadi'an, kai ma mai tambaya bana ganin ka in ba kai dan bid'a bane. Sai ya ce ma almajiran shi ukhruju hadha mubtadi, fitan min da wannan dan bid'a. Don haka ba a tambaya Allah ya daidaita. Sannan kuma ba za ka ce Allah ya daidaita, Allah yana ko ina ba. Ya daidaita akan al'arshi, daidaita da ta cancance shi. Shine mala ya ce la yushbihuhu shay'un min khalqihi, babu wani abu da ya isa ya kamanceceniya da Allah a cikin halittarsa. Kuma duk abin da ba Allah ba ai halitta Allah ne ko? Wa kullu ma siwallah alamun, duk abin da ba Allah ba to halitta ne ko me. Saboda haka sai Allah ya ce ma laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, babu mai kama da Allah a cikin komai a cikin halittar shi, kuma shi Allah din mai ji ne mai gani. Ta kaga nan ma wanda yake mai karamar kwakwalwa an ƙara rikita shi. Allah ya ce shi mai ji ne mai gani, kuma Allah ya ƙara cewa ɗan adam ma yana ji yana gani. To nawa za ka kore? Sai suka ce ai Allah ba a siffanta shi da ji domin ɗan adam yana ji. Ba a siffanta Allah da gani, ko kawa'idi haka za ka gani. Ba a siffanta Allah da gani saboda Allah yana gani. Basirun bila basarin, sami'un bila sam'in. Aqida ash'ariya kenan, wannan aqida bata ce. Allah yana ji yana gani, gani irin nasa da ji irin nasa. Irin jin Allah ba irin jin ka bane. Da yanzu da za ka zo ka tsaya nan, dukkan mana kenan sai mu ta kiran sunanka, wane ya ce ma kaza, wane ya ce ma kaza. Za ka ce a'a, da Allah ku bari mutum ɗaya magana. To amma shi Allah da za a tattaro duk wani halittar shi da ya taɓa halitta mai rai da wanda ya mutu, duk a dawo da su mu haɗu waje guda, kowa ya ta magana a lokaci guda, ya ta roƙon Allah abin da yake so. Allah na jin mu kuma yana jin buƙatan mu. Ganin Allah da ya ce yana gani, Allah yana ganin komai, yana ganin ko'ina. Amma ni yanzu gani na da Allah ya ce ina yi, tunda Allah ya ce inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Allah ya ce ya sa mutum mai ji mai gani. To ganin da Allah yake yi ba irin naka bane. Kai ganin ka takaitacce ne. Mu yanzu nan mu gaba ɗayan mu da muke cikin masallacin nan, in ba wanda ke saitin ƙofar nan ba, waye ke hanga abin da ake bakin titin can? Ba mu isa ba, saboda ganin mu yana da limit. Shi kuma na Allah ba shi da wannan limit. Allah yana ganin kowa, komin duhun da ka shiga yana ganin ka. Saboda haka gani ne da aka ce da ya haɗa suna kawai, amma bai haɗa iri guda ɗaya ba. Yanzu da aka ce hannun agogo, agogonka yana da hannu ko? To amma irin hannunka ne? Suna ne kawai. To haka irin waɗannan siffofin da Allah zai ce yana da su, Kuma sai a ce ɗan adam yana da irinsu. To ta suna ne suka haɗu, ba ta siffa ba. Allah ya samu mai imani da wannan. Sai malam ya ce balil amru kama qala al a'immatu minhum Na'imu ko Nu'aymu bin Hammad al-Khuzai Shaykhul Bukhari. Al'amarin da za a bi shine kamar yadda malamai magabata suka faɗa. Na farko, malaman farko daga ciki ma akwai wannan malamin mai suna Nu'aym bin Hammad al-Khuzai, malamin Imam Bukhari ne. Ya ce man shabbaha Allah bi khalqihi kafara. Duk wanda ya kwatanta Allah da abin halitta to ya zama kafiri. Kaga ka yanzu kuwa akwai aiki a gaban mu. Kakka yadda ka siffanta Allah da wani abin halittarsa. To sai magana ta biye ce wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsuhu faqad kafara. Kuma duk wanda ya musanta abin da Allah ya siffanta kanshi da shi, shi ma zama kafiri. Allah ya ce yana gani, ka ce bai gani. Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, shine ya siffanta kanshi da wannan daidaituwai, ka ce a'a. Allah ya ce zai zo ranar alkiyama domin ya hisabi, ka ce a'a, al'amarin umarnin Allah ne zai zo, ba Allah ba ne zai zo. Inda za ka ringa karanta littattafan aƙidu, za ka dinga ganin irin waɗannan haukan. Wani za ka ga tuni ya riga ba musulunci kamar yadda ya baro cikin uwarshi. Allah ya ce yana da kaza, shi zai ce a'a, Allah bai da wannan abu. Allah ya ce yana ji, yana gani. Allah ya ce yana magana, ce a'a, ya za a ce Allah yana magana alhali ɗan adam yana magana? Sai a maka na mariga Isa Waziri, Allah ya ji kanshi. Wani ya zo ya ce ai malam, ya za a ce Allah yana magana? Sai ce to Qur'ani magana ubanka ce? Ka gani wani lokacin kamar yadda shi yake cewa shi wa'azi kamar hawan keke ne. Wani lokaci in ka hau keke sai ka yi takin tsaye, haka ya ce. Akwai wanda sai ka fito mai ta bayan fage za ku shirya da shi, saboda ɗan rainin wayo ne. Kaga mutum ya kawo wata tambaya mara amfani, me amfaninta? Na zai ce wa malamai za ka iya fitar da zakatul fitri da garin kwaki? To me wannan amfani wannan tambaya? Kaga dole malam ya zage shi. To irin waɗannan tambayoyin ba su da amfani. Shine Allah yake cewa la tasalu an ashiya, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu. Ya kuma su imani, kar ku ringa tambaya marasa kan gado, wanda in an baku ansa kuma ranku zai ɓaci. Wani ya zo ya ce manzan Allah, ya manzan Allah, shi wa yanzu ina babana yake? Ina babana yake bayan ya mutu? Kuma ya san baban shi bai musulunta ba ya mutu. Sai annabi ya ce mai babanka yana wuta. Da Allah zai jira da wannan amsa. Daga ranar sai Allah ya saukar da wannan aya, ce a daina irin waɗannan tambayoyin marasa kan gado. Insha Allah wannan aya tana da sharhi mai tsawo. Nan dai za mu dakata saboda 5:30 ta yi. Idan Allah kai mu gobe sai mu sake tashi daga nan kuma mu karanto abubuwan da malamai suka faɗa dangane da abin da ya shafi imani da Allah da kuma daidaita shi akan al'arshi da kuma siffofin Allah. Yin imani wajibi ne a matsayinka na musulmi, ka yi imani da duk siffar da Allah ya faɗa cewa yana da ita, sannan kuma ka yi imani da duk siffar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da ita, wajibinka ne. Insha Allah nan za mu dakata. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda kuma muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. A gurguje akwai wanda ya aiko da tambaya ko da ta aiko da tambaya, tana tambaya akan cewa shin ya halatta ka zargi wani dan uwa musulmi idan ka ga yana wani aiki ko yana yin aiki na alkhairi ko yana gina wani wuri na addini ko yana gina azuzuwa na makaranta ko yana gyara masallaci ko yana sallah ko yana karatun Qur'ani, ka zarge shi ka ce riya yake? Yana halatta? Amsa shine baya halatta. Ai baka san zuciyarsa ba. Gane cewa wanar yake a aikin shi sai Allah, saboda abun a zuciya yake. Don kaga mutum na yin abun shi ba ruwanka, kama yi mashi fatan alkhairi, ce Allah ka karɓa masa, shikenan. Muna fata Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.